Shi namiji ana so abin da ya ci shi matarsa ma ta ci. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ya ciyar da ita in ya ci, ya tufasar da ita in ya tufasa, sannan ya ba ta guri na kwanciya mai kyau irin yadda yake so shi ma ya ji daɗi. To a wannan gurin ne nake ganin idan ya fita ba wai lalle ne daga wajen abin duk da ya je ya ci a kasuwa shi sai ya ɗauko ya kawo miki ba. Ba wannan ake nufi ba, ana nufin abin da zai fitan ya baki, to ke kuma ki tattala, ki adana, i zamana insha Allahu ta'ala ya dawo ya samu abin da shi a wajen ma bai ci ba. Mace fa ni ina ta faɗa tana da tattali fa. Mace tana girki da abu ɗan kaɗan, mace tana girki da abu ɗan kaɗan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk abin da ya ishi mutum biyu to ƙarshe zai ishi mutum uku ma, abin da ya ishi mutum uku kuma zai ishi mutum huɗu. Shi yasa kullum ba ki ganki a wadata ba, wataran ake ji. Saboda haka shi mai gidan nan da ake magana a kansa, dan Allah dan Annabi ina roƙon ku iyaye na maza, wanda ya san yana cikin wancan rukuni da na faɗa masu tausayawa a gidansu, to wannan wata na ƙarawa ne, ka ƙara iya halin da Allah ya baka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa zai ciyar ne da yanda yake da dama. Inda Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. In mai arziki ne ka yalwata, ka yalwata kamar tashin iska. To in kuma baka da shi, falyunfiq mimma atahu Allah, ka yi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa maka. Ina kira iyayenmu maza su kyautata, su kyautata. Kar ke mace kina gida ki ji na ce abin da ya ci ya kawo miki ki ci, to ba haka ba ne, ba haka nake nufi ba. Lallai muna da ɗabi'a miji zai bar abu kafin ya fita, ko kuma ma ya ajiye miki irin sati irin wata ɗin nan. To ai kin zama mai arziki duniyan nan kuwa. In kuma kika adana sai ki zama mai arzikin lahira ma. Duk a ƙarshe dai fatan mu mu tattara mu ga mu gama Aljannatul Firdausi. To sai an cire son zuciya, ba dashin nan ba. Wallahi subhanahu wataala yata abin da yake bani mamaki, kullum zaki ji yaran matan nan suna labarin adashi kullum za to adashin nan shi ke ba wani abu kike siyarwa ba, ke ba wani abu kike siyarwa ba. Na taɓa yin wata lacca a wata makaranta, haka kurin rana tsaka sai ki kaɗa wa ɗa baƙin bunu. In kika ga miya a wannan gidan sai magariba ta yi, aje a siyo ɗan tattasan ₦20, wai dan shi kai ya ce to kuɗi na da na bayar ina aka shiga da shi. To shi yasa iyayena maza kullum nake cewa Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri, ya ƙara musu buɗi, kuma ya ƙara musu jajircewa. Tunda kowa da jarrabawa sai ka zama kana ta kula da gidan naka, kuma sai i zamana ba a gani. Akwai wani mai gadin wata makaranta da na sani, a irin wannan matarsa ta ce ita wata atamfa ce take so. Kin san dai albashi na mai gadi haka irin ka tsoro wuri tarawa ma ike ita bata sani ba. Amma ran da Allah ya bashi, ya ba mai kai atamfofi makarantar ta bashi atamfa, ya tashi bai tashi daga aiki ba ma ya je da munnarsa ya bata, yana bata tana buɗa ta jefa masa a ƙirji. Mutuwarsa kenan. Tana jefa masa ya yanke jiki ya faɗi. Wallahi shikenan bawan Allah nan ya rasu. Mu kuma nan ina jiran za a buɗe wani guri da ana tsinkan ganyen magarya, ina so a zo a buɗe za a ciro mun ganyen magarya, aka ce mai gadi bai zo ba, mai gadi bai zo ba. Ya aka idan su ma ba a san ya mutum ba. Ƙarshe aka bibiya ga abin da ya faru a garin wannan kai atamfa da ya. To kin ga mace kar ta zama mai butulci. Manzo Allah ya ce ya ga yawa yawan mu mata a wuta. Ba wani abu ne kuma duk ya tara mu a wutan nan ba, muna butulcewa mazajenmu, muna yawan tsinewa 'ya'yanmu. Saboda haka miji ki bi shi sau da kafa, zai yi miki abin da ba kya tunani, zai miki abin da shi da kansa bai yi tunani ba. Zai ta burin Allah in ka karo mun ma ita zan zo in yi wa. To shi isa sai nace sai ki tuna da iyayensa, domin mace a gidan mijinta ya kamata a ce tunda ta zama shi ya zama ita, kusan ita ce ma number one a gurinsa, to ta zama tana haskaka masa alkhairi. Kai kuma namiji ka kula da gida, ka kula da gida, mai yin ka ƙara, mara yin to gashi dai Allah subhanahu wata'ala dai shi bai yarda da haka ba, bai yarda ka ajiye mace ka kuntata mata ba. In ka kuntata kuma Allah zai kuntata maka. Kullun mala'iku biyu suna addu'a in gari ya waye: duk mai wadatawa Allah ka wadata shi, duk wanda ya riƙe ba zai bayar ba Allah ka riƙe. To wanda Allah ya riƙe arzikinsa ko aikin ga ya shiga wuju-wuju, ba zai ji daɗi a rayuwarsa ba. Allah ya sa mu dace.
To malama, da kika yi maganar wannan zancen mai gadi.
Na'am.
Ya zo kusan daidai da tambayar da nake so zan yi miki yanzu dama.
Na'am.
Lokacin azumi, musamman tsakiya, lokaci ne da hankula ke komawa kan hidimar sallah.
Na'am.
Za ki ga mata sun ɗora buri akan kayan sallah, wasu sai su matsa mazansu da abin da ba za su iya ba.
Allahu akbar.
Shin wani kira za a yi musu?
Gaskiya ne. To dama shi a farko ma yara a gida su ne dai galibi za a ce ai ɗana ko ban sa ba shi ya sa. To uwa mace tana tare da 'ya'yanta tun farko, ta nuna musu rayuwa ta wuya da daɗi. Tunda ko ba komai in ɗanki namiji ne zai je ya aure, in yaki mace ce ma musamman hatsarin ya fa 'ya'ya mata, za ki kai ta gidan miji. Idan ta saba uwarta ba mai kana'a ba ce, kin ga uwa mace ta cuci kanta. Tunda 'ya za ta je ta abin da take so, tunda manya sun ce da mu daga ɗa ya zama mutumin kirki sai a ce ai ɗan gidan wane ne. Suka ce in kwaɗa ya lalace sai a ce ai ɗan wance ne. To ai kin ga a nan za ki ga wannan ba aya ba hadisi. Saboda ita uwa mace ita take zama da 'ya'ya. Kuma wallahi uwa abin da duk take so ɗanta ya zama zai zama. Abin da take so ɗanta ya zama zai zama. Maganar a takurawa namiji ya kayan sallah baya cikin ma ka'ida kwata-kwata. Dama shi kyautatawa ne ai. Ai kyautatawa ne. Za ki ga miji haka kurin ma a wajen sallah Allah ya bashi wata dama, za ki ga ya kimo miki kayan ya kawo miki. Ni shi isa nake cewa mata ma ku yi sana'a, ku dinka sana'unku a gidajenku, ku dinka. Namiji fa wallahi namiji kina taimaka masa fa zai ji daɗi fa. Mu kuma sana'an mata a gida Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa mata albarka. Za ki ga mace abin naira ɗari ɗari ne, naira hamsin hamsin, amma za ki mamaki. To me isa zan riƙe wannan abu in ce lallai lallai sai shi in yayi tukunna, lallai sai in shi yayi tukunna? Mu saba wa 'ya'yanmu, to babanku ba shi da shi, kun gani ba shi da shi, saboda haka sai mu haƙuri mu ɗauko namu na waccan shekara, kun ga bai komai ba dama, mu ɗauko mu karkaɗe mu gyara mu goge mu sa kayanmu. In ko yayi kuma ki sa ido, 'ya'yan nan ka a ba su su rinka almubazzaranci. Masu gida da kansu kawai muna abubuwa ne suna kallon mu, ba sa so su ta yawan magana a gida, muna ana hayaniya, abubuwa da yawa ba wanda suke so ba ne suke gani, kawai dan ba yanda za su yi ne sai su yi haƙuri su tattara su bari. Ni ban goyi bayan ki takura wa miji akan maganar kayan sallah ba, ban goyi baya ba. Ko ki ce ai ke tun da biki sa ba ɗanki dole ya sa. Ni ina yawan faɗa da mata a wannan, ko a abin hawa ne na hau zan je ana maganar yan sai da na takura masa shine ma 10,000 ce iban wai ta je nan Goron Dutse wajen gidan zakka ta dame shi, ita ta ga azumi ya nisa baya so yi musu, baki ganta ba subhanallah, ta damu kanta take gaya. Nace to kin ga kuwa yaran, nace su ne biki kyautawa ba. Nace ya za a ki ce sai kin takura shi yanzu da ƙyar ya matso 10,000 nan ya baki. Na ce wai ki je ki samo wa yara kayan sallah, wata ce take budewa ita in ka je da iya abin da ka je ma za ta iya baka bashi. Na ce to kin ga shi maganar sallar nan bata kamata kuma a ce wa an je ana ciwo bashi ba. Saboda haka ya kamata mai gida abin da Allah ya hore maka kar ka kuntata kai. Ke kuma mace abin da kika san iya samun mijinki ne, ke ma ki yi haƙuri. Abin da miji ma haƙƙinki ne bai miki ba, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Inna izamul jaza'i ma'a izamul bala. Allah ya ce wani gwaggwaban sakamako da nake wa bawa na in na jarrabe shi da wani gagarumin bakin ciki ne ya jure ya haƙura. Tunda auren nan ai haƙuri ne, dama muna ta ji a ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To kenan in ka je dama kai ne a sunkuya, ai kai ne a ƙasa. Duk abubuwan da ka ga ba daidai ba, wanda ka ga in ka faɗa za a fahimce ka, ka faɗa a nutsuwa a kwanciyar hankali. Wanda in ka ka faɗa zai ya mutsa hazo, ka bar abun ka bi shi da addu'a, ba da yi wa miji Allah ya isa ba, ban da yi wa miji mummunar addu'a, ban da zama da yi wa miji mummunar addu'a, domin ka yi masa mummunar addu'ar kuma ka zo ƙarshe ka ƙare a ciki. Dan yanzu ni ga ni a nan, Allah shaida ne, ga mama nan da akwai ɗalibata wacce haka ta rinƙa yi, haka ta dinka yi, ba ta da magana kirki akan mijinta, ƙarshe kuma wajen 'ya'yanta nawa yanzu yana dilmiya a bala'in, kuma kin ga gashi nan yanzu ta rasa yadda za ta yi da ranta gaba ɗaya, kuma ya shiga bala'i mai kwana mai surkuki, ya rasa ta inda zai ma fita. Wallahi yanzu har gidan da suke ciki suke hayar ma, shi ma gidan gashi nan neman ya tashi ake. To duk daga addu'a ta mutum mai ƙoƙari a gidansa kuma, amma ta dinga in dai kishiya zai mata Allah ya masa kaza, kuma duk abin da ta faɗa sai ta ga kamar mai kambun baka sai ya faru, sai ya faɗi a mota, sai a je a ce ko to shi dai Allah ya sa ya fita daga motar, amma ita motar ta faɗi. Haka ya dinga, kuma motar mutane yake ja. Saboda haka mata yana da kyau ‘yata ku ƙaro ma wasu darussan da za a zo a faɗakar da mata. Mata mu abun tausayi ne, Musamman mace, ke da kika san ma tenuwa ki ba ta da yawa, kin ga dai mace gaskiyar magana ba ta da lasting kamar namiji. Shi yasa kullum nake faɗa wa mace, ki ribaci iya abin da Allah ya baki na rayuwarki, ki ribata. Ba dalilin da sai kin tsufa zaki ce wai sai sannan zaki danki ibada. Ina duk sanda ka ga tsoho salihi, to salihin yaro ne dama tun daga yarinta ya saba. Inda ka ga ku tsoho Allah shirye shi, to daga yarinta abin ya taso, aka zo har aka girma ana. Shi yasa kullum ni ina ba da shawara, ka tashi da ɗabi'a ta gari. Maza mu mu riƙe su, mu kyautata musu, mu musu kyakkyawar addu'a. Abin da suka kawo mu gode, wanda ba su kawo ba mu yi musu fatan alheri. Allah ya sa mu dace.
Zan iya ƙara tambaya ne ko kuma in bari lokaci ya yi ko?
Bari sai next
Sai next. To shi ke. To malama, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ma'assalam.